Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adamu Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adamu Bauchi. Ko baya tsoron dambe amma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman da ke tattauna da mutane daban-daban akan al'amura waɗanda suka shafi harkokin wasanni na damben gargajiya, tun daga kan 'yan damben da masu kallon dambe da ma masu gidajen dambe. A wannan karo ga mu a jihar Kano, filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Garin jihar Kano, tare da wasu daga cikin masoya kuma magoya baya na ɓangaren yankin Arewa, wato Alin Mama da kuma Ali Old School. Ali Mama, muna maka barka da wannan lokaci. Old School, muna maka barka da wannan lokaci.
Wato jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To a jiya a ranar ajin Autan Ɗan Bunza akwai wani gagarumin al'amari da ya faru wanda aka yi naɗi na garkuwan Jamawa na ƙasa gabaki ɗaya.
Na'am.
Old School, me za ka faɗa dangane da wannan naɗi da aka yi?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya ba mu iko muka ga wannan naɗi aka yi lafiya aka tashi taro lafiya.
Na'am.
To ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa duk lahirin masoya magoya bayan wanda suke kallon dambe godiya a bisa waɗanda suka kira mu a waya da wanda suka bi mu private ta WhatsApp suka yi mana murna kuma suka ba mu shawarwari.
Na'am.
To Alai Muzambilu, gaskiya wannan abu abu ne na farin ciki kuma abu ne na murna. Wanda duk ilahirin masoya da magoya baya sun yi murna da wannan abu.
Na'am. Na'am.
Wato na farko ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa mai gidanmu kuma jagora Alhaji Babangida Katika wanda ya ta tiritiri da wannan abubuwa har wannan abubuwa suka zo suka tabbata.
Eh. Na'am. Na'am.
Sannan ina so na gaida Alhaji Babangida Sarki, shi ma muna mai godiya da fatan alkhairi. Sannan abu na uku, muna so mu ƙara miƙa saƙon godiyarmu ga mai gidanmu Hakimi da dukkan wasu ɗawainiya da ya shi ma na aka yi tiritiri da wannan abu. To Alai Muzambilu, abu ne wanda zan yi amfani da dutse ɗaya in jefi tsuntsu biyu.
Eh.
Ma'ana kaga dai wannan ajo da aka yi na wannan bawan Allah Auta, Auta dai kowa ya san shi a Arewa.
Na'am.
Ya san irin ƙoƙari da gudunmawa da abubuwa da yawa Arewa.
Eh.
Kuma har gobe ya ba da rayuwarsa, ya ba da lafiyarsa, ya ba da lokacinsa a wannan harka ta dambe.
Na'am.
Kuma wannan ajo da Ɗan Liti ya yi, mu mun san dalilin wannan ajo da ya masa.
Eh.
An yi ne domin a taimake shi. Duk wani masoyin Auta da masoyin Arewa, in dai fa masoyin Arewa ne na haƙiƙa, sai ya yi farin ciki da abin da Ɗan Liti ya wa Auta.
Eh. Na'am.
Saboda Ɗan Liti ya amsa sunan shi uba a wurin Auta kuma jagora kuma ciyaman ɗin.
To yanzu a Old School, idan mun dawo bayan ajo da aka yi wa Auta, wannan naɗi da aka yi na garkuwan jama'a da muke gwana aka yi, ya kake gani? An ɗaura ƙwarya a gurbinta, an yi abin da ya dace, ko kuma a'a naɗin bai cancanta ba a naka tunanin?
Ai ko mahaukaci mara hankali ya san wannan naɗi da aka yi daidai ne.
Eh. Eh. Na'am.
Duk mai bibiya harkar wasanni, in dai kana bibiya harkar wasanni a YouTube,
Eh.
a WhatsApp, a zahiri, kana kuma sauraron waƙa ta mawaƙa na 'yan dambe na Arewa, za ka san Naziru Ya'u Kano.
Na'am. Na'am.
Magana ta Allah.
Wasu na ganin wai Naziru kamar wai ba ma su san shi ba. Me za ka
Eh to ai Muzambilu, duk duniya ba za ka rasa wanda zai ce ba ka rasa ko kuma ba za ka hana mutum ya faɗa albarkacin bakinsa ba. Amma magana ta Allah, in dai za a yi magana ta gaskiya, magana wai ba a san Naziru ba ko kuma a'a Naziru bai dace ba, wannan dai mutum yana faɗar san ra'ayinsa ne.
To muna godiya. Kafin mu dawo gare ka, bara mu tafi kuma ga baƙon namu na biyu, wato Alin Mama. Alin Mama, ana ta shagulgulan bikin ajin Autan Ɗan Bunza, kuma gashi an naɗa wato Naziru Ya'u Kano a matsayin garkuwan Jamawa. Wannan naɗi wasu na ganin kamar an yi abin da kamar ba haka suka so ba. Wasu kuma na ganin cewa a tabbas Naziru Ya'u Kano ya cancanta duba da irin gudunmuwar da yake ba da a harkar wasanni. A naka ɓangaren, ka san an yi naɗe-naɗe da dama, har wasu na ganin kamar akwai wani garkuwa a dama. Kai ya za ka faɗa dangane da wannan garkuwa na yanzu wanda ake ce mai garkuwan Jamawa na ƙasa da kuma abubuwan da suka faru a baya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ina gaishe da iyayen gidanmu irin kamar group ɗin ƙungiyar jama'a ta ƙasa ta Najeriya gabaki ɗaya.
Na'am.
Ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Madugu uban tafiya ja gaba kuma shine gaba. Alhaji Babangida Katikan Mabalwa da kuma uban ƙungiya Alhaji Babangida Sarki Birnin Kebbi da ciyaman Hakimi na ɗan Allah da vice ɗin shi Alhaji Sama'ila na Kwari da mai gida Abu Doka mai shari'a da kuma wanda aka naɗa a jiya Alhaji Naziru Ya'u Kano, garkuwar jamawa na Najeriya gabaki ɗaya.
Na'am.
Wallahi wannan naɗin ya cancanta. Duk inda ake neman ba'are aka samu Naziru Ya'u Kano, wallahi an gama. Wasu da suke cewa ba su san shi ba, shi ba mai shiga cikin mutane ba ne. Kuma shi ba wai mai neman suna ba ne akan ɗan dambe, sai dai ya taimaka wa ɗan dambe. Ba wai shi ya zo ya nemi suna da kai ba, ba wai kuma shi zai je. Akwai wa'ansu wanda suke neman kuɗi da ɗan dambe, akwai kuma wanda suke neman suna da ɗan dambe a matsayin su. Matsalar irin wannan abubuwan abin gida ne, ba kyau buɗewa. Amma in za mu buɗe mutum mun san komai.
Na'am.
Mun san masu neman kuɗi da ɗan dambe. Mun san masu zuwa su ce wai wane wane yana neman taimako zai yi wani dambe, duk keja ce, duk neman kuɗi suke da ƴan dambe. Wai ka ji an ce wane ya baka kawai kawai in dai zaka duk inda kake in dai zaka taimaka wa ɗan dambe kawai ka bashi.
Yanzu kana so ka ce Naziru Ya'u Kano ba wai ɓoyayye ba ne kenan, kawai shiga a hayaniya ce bai fiye so ba, amma wajen ɓangaren taimaka 'yan dambe yana yi?
Wallahi wallahi a dai yanzu wai a dai matashi wanda ya cancanta a harkar chatin misali, wallahi in dai ka cire Naziru Kano, in dai a Jamus ne, ni ban ga mai taimakawa ɗan dambe kamar shi ba.
Na'am. Yanzu kana so ka ce su 'yan damben sun san waye Naziru Kano?
Kowane in dai ba are ne kai ɗan dambe ka san wa'an Naziru Kano.
Na'am.
Wasu ma suna so su gan shi. Saboda akwai wanda za ka ga 'yan dambe ma suna cewa wai waye wannan Naziru Kano waye. Ƙarshe ni nake cewa wannan shine Naziru Kano. Wasu sai su ce a to jiya muna tare da Ali. Ali ya ce ka ga mai gida Naziru Kano? Ya ce a ban gashi ba. Ce to gani gashi. Ya ce a ai shine jikin shi dai ba wai mai shiga cikin mutane ba ne. To haka ake son, ba wai ka zo ka zaƙe a abu ba ka ce kai kai a lallai kai ɗin kai ne kuma Allah bai kai ka wajen ba.
Na'am. To me za ka ce dangane da mutanen da suke ganin kamar abin bai musu daidai ba?
A gaskiya duk wanda ya ce abun nan bai mai daidai ba a naɗin da aka yi jiya, gaskiya ya yi son kai.
Ya kake ganin al'ummar jihar Kano da ma jami'an Najeriya gaba ɗaya da suka karɓi wannan naɗi?
Gaskiya mu nan mun ji daɗin naɗin nan da aka yi. Ba ma iya arewata ba, akwai wasu guramaɗoɗi da dama. Saboda ni na ji daɗi wani aboki na ya kira ni ya ce gaskiya abin da muka yi a Kano naɗin Alhaji Naziru Ya'u Kano a matsayin garkuwar jama'a na ƙasa ya fi kowa farin ciki. Shi da dama ma da an gaya mai da ya hau jirgi ya zo.
Yanzu kana so ka ce ba wai iya jihar Kano ba ne suka yi farin ciki kenan?
Wallahi ba iya jihar Kano ba. In dai kana harkar dambe, ka san yanzu harkar dambe ya koma harkar chatting. In dai baka kana kallon dambe baka chatting, kawai ka zo kallon dambe ne ka tafi ka batta. Saboda in dai kana chatting dole wasu abubuwan zaka fuskanci wannan masoyinka ne wannan. To akwai wani Bashir Hassan mazauni Abuja, kira na ya ce Alin Mama ka gani gura maɗa ne amma na ji daɗin naɗin. Ƙarshe ka san wani abu ya ce mun? Ya ce Allah ya sa naɗin Naziru ya fi cika akan ajan autan ɗan banza. Shi kaga ba ya fi son Naziru fiye da autan ɗan banza.
Na'am, to Oscar, idan mun dawo gare ka.
Na'am.
Ga bayani da abokin hirarka wato Alima Mai Koro. Akwai wani ƙarin haske da za ka yi?
Eh, ƙarin haske mai yawa ma kuwa, amma bisa amfani zan yi amfani dai da lokaci in ɗan taƙaita.
Taƙaita.
Wato shi Alhaji Naziru Ya'u Kano duk wani in dai ka amsa sunanka Bajamushe.
Na'am.
Ɗan dambe mai buga dambe mai ɗaura hannunsa a harkan nan wannan lalura abubuwan ma da yake yi mu sai dai daga baya mu samu labari ko kuma mu wasu 'yan damben su kira mu su ce mai godiya a wajen mai gida Naziru. Alin Mama ya faɗa gaskiya mutum ne shi wanda bai fiye shiga cikin mutane ba, amma in dai kana harkar.
To ka ce mutum baya shiga cikin mutane kuma ka ce kowa san shi, to baya zuwa gidan dambe kenan tunda gidan dambe yana tara jama'a.
Eh, ai ka gano akwai shiga ai shiga cikin mutane kala biyu ne. Akwai wanda yake shiga cikin mutane dan a san shi ɗin shi ne ko bayan ba shi ba ne. Akwai wanda za ka ya zo gidan dambe zai yi mu'amalar shi ya ɗan dambe alheri ya tashi tafiyarsa.
Yanzu ya za ka bayyana wannan naɗi?
Haba, wannan naɗi na gaya maka duk wani bajamushe in dai wanda ya amsa sunansa bajamushe ne na ƙwarai na gaske. Ka san akwai Jamus, akwai Jamawa, akwai muna Jamawa. To in dai kai bajamushe ne a wannan lalura ta harkar dambe wanda a kare wa ɗan dambe mutuncin shi, a kare wa supporters mutuncin shi, a taimaki ɗan dambe, a taimaki supporter. To wallahi wannan naɗi da aka yi an sa ƙwarya ne a gurbinta.
Wannan naɗi da aka yi, an yi shi ne bisa jagorancin wasu nagartattun mutane, wato guda uku, wanda in dai ana harkar Jamus kusan ba wanda bai san su ba. Akwai Hakimi na Ɗan Allah, akwai Alhaji Babangida Sarki, kuma akwai Katakan Mayo Belwa, wanda a gabansu wannan naɗi ya gudana.
Na'am.
Me za ka faɗa dangane da wannan namijin ƙoƙari da waɗannan mutane uku suka yi har aka wannan al'amari ya tabbata?
Ai mu tsakaninmu da waɗannan bayan Allah ƙauna ce kuma da addu'a.
Na'am.
Ba za mu gushe ba muna musu addu'a ta fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙarfafe su, ya taimake su, kuma ya taimaki bayansu. Wato Muzambil, abin da zai baka mamaki da wannan naɗi. Alhaji mai gida Babangida Katikan Mabalwa daga Adamawa ya baro. Yana tare da iyalin shi. Alhaji Babangida Sarki daga birnin Kebbi ya zo. Shi kuma daman mai gidan mu Hakimi ɗan Kano ne. Duk suka bar lalurar su. Kaga misali, idan mutumin nan bai da mu'amala da mutane kuma bai cancanta ba, wayannan mutane masu muhimmanci ba za su baro abubuwan su ba, su baro uzurarkan su zo su yi kwana 2 garin nan har a yi wannan naɗi. To kaga magana a ce wai mutum bai cancanta ba kuma Naziru bai cancanta ba, kai ma ka san zance. Auta ya gaya min ne godiya, abin da aka yi mishi ya ji daɗi, ya ji daɗi, Ubangiji Allah shi ƙara arziki. Wato Muzambil, abin da zai baka mamaki. Duk da dai yanzu hira da nake akan hirar naɗi nake, amma ya kamata a ce an yi tsokaci a wani abu. Kaga wannan bawan Allah da aka mai wannan ajo, Auta. Kamar yadda na gaya maka, in dai kai ba are ne, ka san waye Autan Ɗan Bunza, kuma ka san gudunmawar da ya arewa. To abin da ya bani mamaki kuma ya ɗan ci min rai kuma ya sosa min rai. Wasu suna cewa su su ne jamawa. Su su ne jamawa. Su su ne jamawa. Duk wani ba wanda ba a cikinsu ba, shi ba bajamushe ba ne. Amma abin da zai baka mamaki, Muzambilu, a wannan hidima ta Auta da aka yi, wallahi tallahi naira 5 ba a turo an ce ga wa'annan mutanen sun ba Auta ba.
Ba ka gani hali ne na yau ba za ka masu uzuri ba?
Ba ma na hali, Muzambilu.
Na'am.
A magana ce wacce ake ta rana guda. Wannan ajo na Autan Ɗan Bunza an sanar da shi ya kai sati 3 da ɗan Liti ya faɗe shi.
Na'am.
Kuma ya kamata ko kwandala kwandala ko fucika fucika za a ajiye.
Ba ka ganin sun yi tanadi ne wato sai zuwa na Alƙalin Bello, tun da shi ne a gaba?
Duk duniya.
Kuma shi ne sarkin dambe.
Duk duniya, a lokacin da mutum ya taimake kana buƙatar taimako, a lokacin zai taimake ka, Muzambilu.
Na'am.
Duk wannan ajo da aka masa fa ba an yi masa ne fa don ya sa kuɗin a aljihunsa ba ne. Ka gane? An yi mishi ne domin a taimaki rayuwarsa.
To, Old School, muna godiya, kuma kafin mu karkare bara mu koma kan shi baƙonmu na gaba, Alin Mama. Alin Mama, lokaci ya koro, muna ƙoƙari da ban kwana da ku domin sanar da masu sauraron da ake ciki. Me za ka faɗa daga ƙarshe?
Yauwa, to assalamu alaikum, na sake dawowa. An sanar da ajan Autan Ɗan Bunza. An fi sati 2 ana sanarwa. Akwai wasu iyayen gidan wasu 'yan dambe wai sun hana su zuwa ajan Autan Ɗan Bunza. To kai ɗan kallo da kake hana ɗan dambe zuwa wajen ajo, to kai yanzu kai zaka zo ka mai damben nan gaba? Ko in za a yi mai wata hidima kai zaka tuɓe ka mai dambe?
Yanzu kana so ka ce akwai 'yan damben da aka hana zuwa wajen Autan Ɗan Bunza?
Akwai 'yan damben da aka hana su zuwa. Kuma mun san ko su waye.
To dan an hana Bakude ko Gurmaɗa zuwa ajin Autan ɗan Arewa, ai ba laifi ba ne.
Ba ma Bakude ba, ba Gurmaɗa ba, ko a arewa akwai wanda aka gayyata suka ƙi zuwa ajon nan. Kuma gayyatar da aka yi, iyayen gidansu suka ce a'a, kar ku je ajon wannan, ku bari sai za mu yi duk wani. Yanzu abin da yake so ka fuskanta, Muzambilu.
Yanzu shi babban ɗan dambe ne aka hana zuwa ko kuma Yaro ne ko babban
Aka hana shi zuwa. Babban ɗan dambe ne aka hana shi zuwa.
To duk bayan duk manyan 'yan dambe sun hallara a Kano, mutum biyu ne kaɗai wanda ban gansu ba, daga Bahagon Shagon 'yan Sanda sai Autan Mamman.
Shi Bahagon Shagon 'yan Sanda gaskiya yana Katsina. Da Bahago mun je Katsina ma mun bashi aibi, ya ce insha Allah zai samu damar zuwa, amma ni na san Bahago wani uzurin ne ya riƙe shi, saboda tunda na ga Bahago ya kira ni ina bacci ban ɗaga ba, nake tunanin ko wani uzurin ne ya riƙe shi. Kuma
To shi ɗayan fa?
Ina so in yi magana akan wanda suke hana ɗan dambe zuwa aju. Wanda suke hana 'yan dambe zuwa aju. Abin da suke bai kamata ba. Sai da ƙarshe akwai wanda fa mu mun san wanda tun shagon Abu Nasarawa. Ya riƙe shagon Abu Nasarawa, ya zo kan John Cena, ya zo kan kai, ya zo kan ɗan Shago, ya zo kan su ɗan Zaki, ya zo kan su Autan Bagaye, ya zo kan su Autan Ɗan Bunza, ya zo kan su Aliyu, su ɗan Aliyu, ya zo kan su Mustapha, wai yanzu shi yake sa Autan Mamman. Kuma yanzu nan gaba ba wai na zo ba ne asfa, tunda ni ba jamushe ne, wai na ɗan gai wata magana. Ai wa'annan su ɗan Zaki lokacin su bai wuce ba ko misali.
Sai dai yanzu a taya su da roƙon Allah. Shi yanzu wanda yake son ɗan zaki da ɗauko ɗan zaki ce shine gwanin shi. Mun san masu bin 'yan tashi. Akwai wanda ɗan tashi yake bi, sai kana lokaci zai bi ka, kuma kana lokaci da lokacin ka zai yi amfani ya nemi kuɗi.
To tun da ka zo wannan gaba, wani kira zaka ga 'yan dambe da su haɗa kansu?
Yauwa, abin da nake so ɗan dambe su haɗa kansu dan Allah. Tun can da ɗan dambe a haɗe suke, in dai ka ji za a yi ajan ba'are, wallahi har mamaki. Akwai wasu wanda suke abin da dai nake son ga akan ɗan dambe da ɗan kallo. Tsakanin ɗan kallo da ɗan dambe alheri ne. Ba a san wai wani ɗan dambe ɗan kallo ya hana ɗan dambe sada zumunci ba. Wai amma sai ka ji an ce wai ɗan dambe. To ƙarshe ma in ka bibiya ma ɗan damben wanda zai kai ka wajen malami dan ƙare kai sai abin da ya ce kai za ka yi. Ba wai taimaka ma yake akan harkar damben ka ba. Wanda za a ce wai ni ina kamar yanzu ina ɗan dambe. Abun fa yana ɓata wai ina ɗan dambe. Wai a ce wai sai wani wai mai gida ko waye wanda ƙarshe ma ba abin da yake.
To Alin Mama, bayani da ya bayani ya koro, yanayi na lokaci ba zai bari ba.
Cewa kai abun fa ya ci Wai a ce Ajan autan ɗan Bunza wai ƴan dambe wai ba su mai kara ba. In baccin ƴan kallo iyayen gidanmu da suka zo tun daga wani gari. Wai a ce wai a Kano ba babban ɗan dambe ajan autan. To kai yanzu za a yi A Alƙanin Bello ai shi ne sarki, amma yanzu misali shi Alƙanin Bello yana Kano.
Alƙanin Bello yaron ɗan dambe ne?
Kullum yana Kano, misali a ce kowa gidan shi. To Alƙanin Bello ya zama ɗan Kano.
Gaskiya. To muna godiya Alin Mama bisa wannan tattauna da muka yi da kai da Old School. Muna godiya Old School, ai ban kwana da masu sauraro.
To jama'a masu sauraron mu, masu kallon mu na gida da na nesa, ina nufin na ƙasa mu na Najeriya da wanda suke wajen Najeriya, muna kowa fatan alkhairi.
Alin Mama.
To ni dai ba abin da zan ce, ni dai iyayen gidanmu da suka zo wanda muka gayyata sun zo, kuma mun ji daɗin gayyatar da suka zo. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da sauka kenan a shirin namu na musamman da tattauna da ɗaya daga cikin, ko in ce wasu daga cikin jarumai hazaƙai makallata dambe masu goyon bayan ɓangaren yankin arewa, wato Ali Old School da kuma Ali Mama. Muna godiya, ku ku ci gaba da kasancewa ku ci gaba da kasancewa da tashar ɗan Sokoto
Duk inda ake dambe, duk inda ake dambe an san mu. Ba garin da bamu je kallon dambe ba.
Tashar ɗan Sokoto TV ta kuce a kowane lokaci domin samun.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ahadu ya jal mai sama ya ahadu ya mai sama ya ahadu ya jalla gwani.